أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da daidai da 18 ga watan 5 shekara 2010 ainihin wato takwas, a wannan masallaci Masjidul Imam al-Bukhari da ke wannan layi na Shehu Abdullahi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan gari na Shehu, a wannan gada da ake ce mata gadar Alu, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna cikin Suratul Nisa'i, mun tsaya a aya ta 65, za mu sake aya ta 66. Allah ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim akar makallahu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ta'ala ya ce walau da dai a ce anna katabna alaihim, za mu wajabta mu rubuta akan mutane cewa aniktulu anfusakum, ku kashe kawukanku, aw ukhriju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku. Allah ya ce ma fa'aluhu, babu wanda zai aikata shi illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikin mutane. Walau annahum fa'alu, da a ce su mutane za su aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, to lakana khairan lahum, da ya zamanto shine mafi alheri gare su, sannan wa ashadda tasbita, sannan da ya zamanto shine mafi tsanani wajen tabbatuwar su akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya ce walau anna katabna alaihim, da a ce mun wajabta akan mutane. Abu na farko akwai alwawu, ita wannan wawun ɗin harfu atfin ne mabniyun alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Na biyu sannan akwai law, ita kuma law a wajen malaman lugha tana zuwa da ma'ana wanda ya kusan kai guda tara. Law tana zuwa da ma'anan harfu shartin gairu jazim yufidu ta'aliqa, wato harafi ne na sharadi wanda yake fa'idantar da ainihin wato sharaɗi. Lau harafi ne da yake fa'idantar da wato sharaɗi Wanda kuma bai daga cikin kayan aiki na jazma, wanda wato harfu sharɗin na ghairi jazim yufidu at-ta'liq fil madi aw al-mustaqbal. Wannan yana daga ciki. Naka sai zamanto yusta'malu fil imtina'i aw fi ghairi al-inkar, ko dai a amfani da law wajen abin da yake ya koru ko abin da ba ma zai yiwu ba kwata-kwata, shine imtina'ul jawabi limtina'i sharti, wato koruwar jawabi ba zai yi ba saboda ba a samu sharadi ba. Kaman ka ce law kuntu ganiyan, da a ce ni mawadaci ne, la tasaddaqtu, da na yi sadaka bi nisfi mali, da rabin dukiyata. Yanzu me ya hana kai yin sadaka da rabin dukiyarka? Saboda rashin wadata. Saboda ba a samu wadata ba, shi yasa ba kai sadaka da rabin dukiyarka ba. Abu na biyu, a ƙarƙashin wannan ne Allah madaukakin sarki yake cewa walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sannan law tana zuwa ta zamanto harfin masdarin ne a wannan lokacin, yana nan wato bi manzilati an, tana zuwa da ma'anan an, sai dai a wannan lokaci annahu la annahu illa annahu yansibu ko illa annahu la yansibu, bayin nasaba. Wa ya'ti galiban, mafi yawanci law a lokacin sai ta zo bayan fi'ili, kaman faɗin Allah ta'ala da yake cewa wato yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malu. Sannan law tana zuwa da ma'anan harfun ne litamanni. La ya'malu harafi ne da ke nuni akan guri akan abu. A wannan lokacin sai zamanto la ta'malu, ba ta yin aiki. Wa yaktarnu jawabuhu bil fa, a wannan lokaci jawabi na lauɗin sai ya haɗu da fa'un, wa yakunu mansuban, sai kuma ya zamanto mansubi ne. Kaman ka ce law tadhakara, da a ce kana yin muzakarar ilimi, fatanja, to da ka tsira idan jarabawa ta zo maka. Sannan law tana zuwa da ma'ana ta huɗu, shine harfin lil ardi, harafi ne dan bujuro da abu, ya kuna jawabuhu mansu, da aka sai zamanto jawabinsa a wannan lokaci ana masa nasaba. Kaman ka ce law ta'lamu ma'i fataksiba kaseeran, da a ce kana aiki tare da ni da ka samu kuɗi da yawa. Sannan law tana zuwa da ma'anan harfu taqlilin, wanda ke nuna cewa abu kaɗan ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mana ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Da haka law a nan wajen bi ma'anan harfu taqlilin ne. Sannan law tana zuwa da ma'anan harfun ne liddu'a, harafi ne na addu'a. Da haka sai ya zamanto jawabinsa yana haɗuwa da fa'un kuma ya zamanto mansubi ne. Allah ya faɗa ya ce falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minina. Da haka fanakuna sai zamanto jawabi ne da yake da alaka da ainihin wato lauɗin. Sannan lau yana zuwa harfun linnafi, kamar law kana indana shay'un la atainaka, da ce gwarin mu akwai wani abu da mun baka wannan abu. Kasancewar babu wani abu a wajen mu, shi yasa in ka zo ba za mu iya ɗauka komai mu baka ba. Sannan law tana zuwa da ma'anar harfin yufidul hadda, yana fa'idantar da zaburarwa da kuma umarni akan abu. Allah ta'ala ya faɗa mana ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Sannan law tana zuwa wacce take fa'idantar da at-ta'mim wad-dilala 'ala al-mustaqbal, wato gamewa da kuma nuni cewa abu zai ci gaba, haka abin yake. Allah ya ce mana huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi, sai ya ce walau karihal mushrikuna. Da haka laudin a nan tana fa'idantar da at-ta'amimu wad-dilalatu 'ala al-mustaqbal, gamewa. Allah ya aiko annabi, annabi duk duniya Allah ya aiko shi, sannan abin zai ci gaba. Duk yadda wasu za su yi taron dangi, wa'annan su taho, wa'annan su taho, manufarsa kawai suna so sai an kai addinin Allah ƙasa, wala ba za su iya ba. Za dai su iya abin da za su yi, kuma daga ƙarshe abin da Allah ya faɗa sai ya tabbata cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi, wanda suke arna ne za su kashe kuɗin su dan su ɓata addinin Allah.
Allah ya ce fasayunfiqunaha, za su kashe kuɗin, summa takunu alaihim hasara, sannan sai sun yi baƙin ciki daga baya, sannan summa yughlabuna, sannan suna ji suna kallo, daga ƙarshe sai addinin musulunci ya rinjaye su. Shi yasa Allah sai ya ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharuna. Da haka Allah sai ya ce walau. Da haka galibi malaman nahau sun fi tafiya akan law a nan wato harfu shartin ne, wasu kuma suna ce harfin tina'in ne, saboda abin da zai zo can gaba shine lakana khairan lahum, suka ce shine jawabi na law din. Da haka anna harfu nasbin ne wa tawkidin wa masdarin wa mushabbahun bil fi'li al mudgamatu fina addallatu ala al azamati wal jalali, wa na addallatu ala al azamati wal jalali mabniun ala as-sukun fi mahalli nasbin ismu anna. Da haka katabna fi'lun madin ne mabniun ala as-sukun bi ittisalihi bina ad-dallati ala al-fa'il, wana ad-dallatu ala al-fa'il damirun barizun muttasilun bi fi'lin mabniun ala as-sukun fi mahalli raf'in fa'il, alaihim al-jaru wal majrur ne. Daka wal masdar al-mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha zai zamanto shine fi mahallin raf'in khabar na ainihin wato ita anna. Da haka in kai ta'awili na ainihin wato masdar na anna wasmuha wa khabaruha, sai ya baka takadirin walau anna, da a ce mu, sai zamanto tunda kataba masdar din kitabatan ne, sai zamanto wato haka masdarin zai ainihin wato bayar. To shi yasa malamai suka ce a nan wajen kataba da ma'anar shine wato furida ko amara, da a ce mun farlanta gare su ko mun yi umarni. To me za a farlanta mutane a ce an musu umarni? Shine anuqtulu anfusakum, shine ku kashe kawukanku. Malamai sun kawo asbabun nuzul da dama wanda yake da alaka da wannan ayar, amma galibi bayan sun kawo kuma malaman tafsiri da dama sukan yi raddi cewa wannan abun ba shi da munasaba da abin da suke ƙoƙarin ainihin wato kawowa dangane da ita ayar da suke so su ainihin wato jingina. Sannan fi'ilin kataba da Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da shi a nan wajen da ma'anan faradna alaihim wa aujabna, mafarlanta musu shi sannan mu wajabta musu shi. Idan lafazin kataba ya zo a ƙur'ani ko kitab, yana komawa zuwa ga ma'ana kusan guda 11 zuwa guda 12. Na farko, akan yi amfani da lafazin alkitabu a ƙur'ani ana nufin lauhil mahfuz. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan kitabin mubin din shine littafi, wato ana nufin shine lauhil mahfuz. Sannan idan alqur'ani ya faɗi kalman alkitabu, wani lokaci yana faɗa yana nufin at-taura. Ya ce wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi, sai ya ce litahsabuhu min alkitabi wama huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wama huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhibu wa hum ya'lamun. Da haka alkitabu a nan wajen da ma'anan at-taura. Sannan alqur'ani yakan faɗa alkitabu yana nufin al-injil, kamar yadda ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. To shi yasa za mu ga su biyun guda biyu qur'ani sai ya haɗe su, sai ya ce musu ya ahlal kitabi, yana nufin ya kuma abuta at-taura da waɗanda suke da alaka da ainihin wato injila. Sannan alqur'ani yakan ambaci alkitabu yana nufin wasiƙar da Annabi Sulaiman ya aika ma waccan matar, domin ya ce idhab bi kitabi hada fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Lokacin da ya je ya jefa, tace qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sannan akan ci alkitabu da ma'anar littafi sananne da muka sani, wannan wanda ke gaban mu, alif lam mim Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin wa yu'allimuhu alkitaba. Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam alkitab, sannan littafin da aka rubuta tarihin mutanen kirki a wajen Allah da sakamakonsa ana ce masa alkitabu. Allah ya ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Sannan haka wanda aka rubuta abin da mutanen banza suka yi, Allah ya ce masa alkitabu. Ya ce kalla inna kitabal abrari lafi, ko kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Sannan arrizqu al-ma'lum fil umri wal mudda, arziki sananne wanda aka rubuta wa mutane a tsarin rayuwarsu da lokacin da kowa ya fare da lokacin da kowa zai kare. Haka Allah ya faɗe shi ya ce wa ma ahlakana min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Ba ma hallaka kowane gari sai mun sa masa kitab ma'lum. Da zaran Allah ya kaddara cewa mutanen gari kaza lokacin rayuwarsu ya riga ya kare, ba kuma wanda ya isa ya sa musu cewa sai sun ci gaba da rayuwa. Sannan yana zuwa da ma'anan wato farlanta wa mutane da'a. Shi yasa za mu tarar da aya can a gaba Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dan aka Allah ya ce wa ma kana lin nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Littafi ne ainihin wato rubutacce. To da haka malamai sai suka yi magana a nan wajen, wai shin wannan abin da Allah ya faɗa ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu, an ɗin wasu suka ce an ɗin tafsiriya ce, wasu suka ce an ɗin wace harfu masdarin ne kamar yadda ainihin wato muka sani. Da haka an iqtulu umarni ne, da haka anfusakum shine maf'ulun bihi, da za a ce ku kashe kawukanku ko ku fita daga gidajenku. Allah madaukakin sarki ya ce to ba wanda za su aikata wannan daga cikin mutane sai ‘yan kaɗan. Ya tabbata a cikin littafin Ma'alimut Tanzil fi tafsirul Qur'an na Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Husaini bin Mas'ud Al-Baghawi, wanda ya rasu hijira ta 510, ya ce wannan maganar da Allah ya ce walau anna katabna da ma'anan faradna wa aujabna alaihim an iqtulu anfusakum, shine ya ce kama amarna bani Isra'ila, kama yadda muka umarci bani Isra'ila. Mun san cewa mutanen Annabi Musa a suratul Baqara Allah ya faɗa ya ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ku tuba zuwa ga Ubangijinku, kuma hanyar kankare tubar shine sai kun kashe kawukanku. Kuma ya ce masa zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Sai yake cewa aw khruju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku kama amarna bani Isra'ila bil khuruj min Misra, kama yadda muka umarci bani Isra'ila cewa su fita daga Misra. Sai ya ce wato ma fa'aluhu, ma'ana sai ya ce ma katabna alaihim, wannan abin ku ba mu wajabta ku akan shi, ba mu wajabta shi akan ku ba, illa ta'atar rasul war rida bi hukmihi, sai dai kawai ku yadda da ku yi wa annabi biyayya, sannan kuma ku yadda da hukuncin da duk annabi. Walau katabna alaihimul qatl wal khuruja, da za mu rubuta wa mutane cewa sashen su ya kashe sashi ko su fita daga gidajensu, ma kana yaf'aluhu illa qalilun minhum, babu wanda zai aikata wannan sai yan kaɗan daga cikin su. Nazalat fi Sabit bin Qais wa huwa min al-qalil alladhi istasna Allah. Yace ta sauka akan Sabit bin Qais, yana daga cikin mutane wanda Allah ya istisna'i ya cire, ya ce ba sa daga ciki. Yace qala al-Hasan wa Muqatil lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan ayat ta sauka, qala Umar wa Ammar bin Yasir wa Abdullah bin Mas'ud wa nasun min ashabin nabi wa humul qalil, da wasu mutane daga cikin sahabban annabi su yan kaɗan ne, suka ce wallahi law amarna la fa'alna walhamdulillah, da a ce mu aka yi umarni da mun aikata, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu lafiya. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, labari sai ya je wa annabi ga abin da suka ce. Fa qala, sai ya ce inna min ummati la rijalan, annabi ya ce daga cikin al'ummata akwai wasu mazaje, Al-imanu fi qulubihim asbatu min al-jibal rawasi. Imani a cikin zuciyarsu yana da tabbatuwa fiye da dutse wanda aka kafe shi, wanda baya ainihin wato umarni. Amma shi Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir cewa da ya kawo maganan Fakhruddin Razi, sai ya ce wannan maganar shi yana ganin idan aka ɗauke shi aka ce da wa'incan al'ummar ake, Allah ya ce ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba wanda zai aikata sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, to su kuma samun ‘yan kaɗan ɗin ma yana da wahala. Ya ce wannan tamhidi shimfiɗa Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, saboda nan gaba zai farlanta cewa ai jihadi. Shi kuma jihadi idan aka ce wannan jagora ne, idan babu biyayya ba yadda za a yi jihadi ya yi. In ka ce mutane a yi nan, mutane su yi nan, to ta yaya jihadi zai yi? Ba yadda za a yi jihadi. Ya ce wannan shimfiɗa Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, yake cewa wato walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba wanda zai aikata shi sai ɗan kaɗan daga ciki. To shi yasa wannan ma fa'aluhu din illa, wasu suka ce adatu istisna'in ne mulghatun ne la amala lahu, da haka qalilun sai zamanto badal ne na wancan ma fa'alu wawun din da ke ciki. Minhum aljar wal majrur sai zamanto fi mahallin raf'in na ainihin wato qalilun ɗin nan. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa, su kan da Allah madaukakin sarki ya musu umarni da su fita da su tashi su yaƙi, kuma ba wanda ba su ba. Da haka malamai suka ce yana daga cikin abin da ake cewa shine aniqtulu anfusakum, ku kashe kawukanku. Lokacin da duk ya zamanto ku kuna kan addini, wasu sun miƙe ba su yadda a bauta ma Allah ba, to in bai yi wa ai addini a doron ƙasa sai an kawar da su. Dole za ku tashi ko kuna da alaƙa da su sai kun kawar da su don a bauta ma Allah a doron ƙasa. Kun ga lokacin da zai zama mutum yana da alaƙa da kai, in za ka yaƙe shi sai zamanto kaman kashe kawuka ne. Sannan kuma wani lokaci jihadi bai yiwa sai mutum ya bar gidan da yake. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗi wannan. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da shi ya aiwatar da wannan umarnin na cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Shi annabi ba ma fita ba, a'a fitar da shi akai daga garin da ya ainihin wato taso. Haka Allah ya ƙara cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru. Kun ga akhrajahu, kafire ne suka fitar da shi. Domin nan akhruju masdarin sa shine al-khuruj, amma akhraja yakhruju masdarin sa shine al-ikhraj. Akwai bambanci kuma tsakanin akhraja yukhriju al-ikhraj da kharaja yakhruju al-khuruj. Al-khuruj shine fita, amma akhraja a fitar da kai. Shi yasa saboda babu wanda zai iya kawo kansa duniya da kanshi, Allah ne ke kawo shi. Allah ya ce mana wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi yake fitar da ku daga cikin cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'a. Sannan a wani wajen ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai ya ce wa akhrajatil ardu. Ƙasa za ta fitar da duk abin da ke cikin ta na nauyi, saboda kai ba za ka iya tashi daga kabari ba ka fito da kanka, sai idan ƙasar lokaci yayi Allah ya ce ta fitar da duk abin da ke cikin ta, to da tayin ƙura duk abin da ke ciki zai fita a wannan lokacin. Allah ya ƙara faɗa musu ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, sayati yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Sun fitar da annabi da kuma ku. Haka Allah madaukakin sarki ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wanda aka fitar da su daga gidajensu babu wani dalili sai dan sun ce Allah kaɗai za su bauta ma. Shi yasa Allah ya ce musu lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawan da fitar da su daga gidajensu aka yi, Kuma sun fita yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala Allah da kuma yadda Allah, wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. To wannan a ƙoƙarin fitar da masu addini daga garin su, wannan dama aiki ne na ainihin wato kafirai. Shi yasa Allah yake ce musu waqtuluhum haythu taqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Da haka Allah ya amsa musu wani wurin ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Sai ya ce fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim, wayanda suka yi hijira aka fitar da su daga cikin ainihin wato garuruwansu. Sannan aiki ne na kafare kamar yadda muke ganin yana faruwa, a tashi kawai a yi ƙoƙarin sai an ƙarar da wata al'umma a kore ta daga garin, ba don kuma saboda kawai alaƙarta da addininta. Wannan ba sabon abu ba ne, abu ne da suka fara. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Haka kafare ke cewa, sai suwa masu imani barazana, sai ko dai ku dawo kan addinin mu ko sai mun kore ku daga ainihin wato garin ku. Shi yasa za mu ga Annabi Lut an masa barazana, fa ma kana jawabu qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Haka Allah ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi annabi Shu'aib lanukhrijannaka ya Shu'aib wal ladina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna, ko sai ka dawo kan garin mu. To dan haka wannan shine malamai abin da suka faɗa akan wannan ayar. Sai Allah ya ce walau annahum ma fa'alu, da a ce su mutane sun aikata ma yu'aduna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, to lakana khairan lahum, da ya zamanto shine mafi alheri gare su. Sannan wa ashadda, da shine mafi tsananin tasbita wajen tabbatar da su akan hanyar Allah subhanahu wata'ala. Al-imamu Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayar da ya kawo sai ya ce yukhbiru ta'ala an aktharin nasi, Allah yana ba da labari dangane da mafi yawancin mutane, annahum law umiru, da za a umarce su bima hum murtakibunahu min almanahi, sai ka daga lasifikan nan, da abin da za a umarce su wanda aka hana su da shi, sai ya ce lama fa'aluhu, da ba za su aikata shi ba, li'anna tiba'ahum ar-radi'a, domin ɗabi'ar mutane mara kyau, majbulatun ala mukhalafati al-amri, ta ɗabi'antu akan saba umarnin Allah. Wa hada min ilmihi tabaraka wa ta'ala bima lam yakun aw kana kaifa yakunu kana yakunu. Wannan kuma Allah yana sani da ya san abin da ya faru a ba, ya san abin da ke faruwa yanzu, ya san kuma abin da zai faru a can gaba. Shi yasa Ibnu Durayd yake cewa la ta'jaban min halikin kaifa hawa, bal fa'ajaban min salimin kaifa naja. Idan kaga mutum ya halaka, in dai a wannan gidan na duniya ne, to halaka shi bai kamata ya baka mamaki ba, domin hanyoyin halaka suna da yawa kuma suna da saukin bi. Shiriyar mutum ita ya kamata ta baka mamaki, domin hanyar shiriyar ƙwaya ɗaya ce kuma tana da wahalar bi. Shi yasa sai ka ga dukkan hanyar da za ta kai mutane zuwa ga aljanna, to an zagaye ta da galibi kuma abubuwan da rai bata cika so ba. Abinda kuma zai kai mutane zuwa ga wuta, sai ga an zagaye shi zuwa ga abin da ran ɗan adam yake so. Yanzu wannan karatun da ake awa ɗaya cikin watan Ramadan, wani ko a Ramadana ba shi da lokacin da zai saurari irin wannan karatun. Amma idan magana ce ta awarwasa, to duk sanda aka ce magana ta awarwasa ta taso ko magana ta tashiya, to za ka samu su ne sabiqun al-awwaluna. Saboda wannan kuma ka lura da kyau a gani, yanzu karatun nan da ake yi akwai wanda aka ce in ya zo sai ya biya, amma ka bari ka gani da an ɗauko wani ƙwararren ɗan wasan drama, get za a sa da ticket, in ka dai sai ka biya za ka shiga. Wannan shine. To shi yasa sai Allah ya ce walau annahum, da a ce su mutane fa'alu suna aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, to lakana khairan, wallahi da ya zamanto shine mafi zama alheri. Alwa'azu Shi kuma a yare na Larabci masdar ne na wa'aza ya izu, wa huwa min maddati wa'aza allati tadullu ala takhwifi. Duk sanda kaji an yi amfani da kalman wa'azi, to tana nufi a tsoratar da kai akan wani abu. Ibn Manzur al-Ifriqi a cikin Lisanul Arab ya faɗa yake cewa alwa'azu da al'izatu da al-mau'izatu shine an-nus wa tadhkir, ai maka nasiha, a tunatar da kai akan abu, bil awaqib, ta hanyar cewa ga ƙarshen yadda abu zai zama. Idan abu ta hanyar da'a ga Allah ne, to ai maka nasiha akan shi, a ce ga ƙarshen yadda masu da'a ga Allah zai zama. Idan fito na fito ne da addini, ai maka kashedi da ahir da jan kunne cewa ga ƙarshen yadda masu faɗa da addini yake zama. Wannan shine wa'azi. Ya zo a cikin Maqayisul Lugha na Ibn al-Faris da kuma As-Sihah da kuma Basair Zawit Tamyiz da kuma Lisanul Arab. Malamai sun ce idan an ce al-wa'azu huwa at-tadhkiru bil khairi fima biriqqi lahu al-qalb ko fima yarqu lahu al-qalb, shine a tunatar da kai wani abu na alheri wanda duk sanda aka faɗe shi zai sa zuciyarka sai ta yi laushi. Wannan shine wa'azi. Ya zo a cikin At-Tawqif ala Muhimmat at-Ta'rif na Ibn al-Mandawi da kuma At-Ta'rifat na al-Imam al-Jurjani. Al-Imam ar-Ragib al-Asfahani ya ce al-wa'az shine zajarun, tsawatarwa ne, muqtarinun bit-takhwif, wanda yake hada da ainihin wato tsoratarwa. Za mu samu akwai wa'azin shi kanshi. Allah ya faɗa lokacin da ya zo magana akan riba, ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Sai ya ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu ar-riba. Sai ya ce wa ahalla Allahu al-bay'a, Allah ya halatta sai da siyarwa, ya hana riba. Sai ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda ke wani abu mara kyau sai wa'azi ya zo masa daga wajen Ubangiji, to fantaha, ya daina abin da yake, falahu ma salafa, yana da abin da ya riga ya gabata, amma wa man adafa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sannan haka ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun, ya ku mutanen duniya, wa'azi yana zuwa muku kuma min rabbikum, daga Ubangijinku wa'azi yake zuwa, wa shifa'un lima fis suduri, da kuma warakar da abin da ke cikin kiraza, sannan wa hudan wa rahmatan lil mu'minin, da shiriya da rahama, ko wa rahmatul lil mu'minina. To shi yasa za mu samu akwai mauqifin da yake Allah subhanahu wata'ala da kanshi yake yin wa'azi wani lokaci. Lokacin da Annabi Nuhu Allah ya sako da ruwan tufa na sama da ƙasa, da aka gama ruwa ya tambaye ce innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul Hakim. Allah ce masa ya Nuhu innahu laysa min ahlika, bai daga cikin jama'arka, saboda innahu amalun ghayru salih, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da baka sani ba kaka ƙara tambaya akan shi. Sai ya ce inni a'izuka an takuna min al-jahilina, ni da kaina ni ne nake maka wa'azi, kar ka kasance daga cikin mutane ainihin wato jahilai. To shi yasa za mu samu a ayoyi da yawa Allah yana faɗa cewa yana mana wa'azi. Zai ce mana wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma, sai ya ce ya'idukum bihi, Allah yana muku wa'azi da shi, wattaqullaha wa alamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Sannan haka ya ainihin wato faɗa ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajaluhunna fala ta'diluhunna an yankina azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf. Sai ya ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Tunda can ya faɗa ya ce maka ana yin wa'azi, to in kaga an kawo shi an gina shi mabnin ala ma lam yusamma fa'iluhu, to dan a girmama wanda ke yin wa'azin ne. Shi yasa can sai a nan wajen ya ce zalika yu'azu bihi, wannan shine abin da ake muku wa'azi ainihin wato da shi. Mun karanto ayar baya cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Sai ce inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, ma dalla da abin da Allah madaukakin sarki yake muku wa'azi. Sannan ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sai ya ce ya'idukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, ko kwa yi tunani. Sannan haka matsalar na Aisha, Allah ya kalli mutane ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limislihi abadan. Allah yana muku wa'azi kar ku koma ku ci gaba da faɗar maganar da kuka faɗa a kanta, amma ba za ku yin haka ba in kuntum mu'minin, sai idan kuna da imani. In mutum yana da imani to zai kama bakin shi akan matar Annabi Muhammad. Amma da zaran daga ran da kaga mutum ya ci gaba da faɗar bakan magana akan matar Annabi, ka san hanyar da imani yayi ba su haɗu ba. Imani yayi nan, shi ma yayi nan. Shi yasa Allah yake ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan, sai ya ce in kuntum mu'minin. Da haka haka ya ce fa idza balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin, sai ya ce wa ashidu zawai adalin minkum wa aqimu ash-shahadati lillahi, sai ya ce zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan abu ne da ake muku wa'azi da shi ga wanda yi imani da Allah da ranar lahira. Haka matsalin zihari ya ce wallazina yudahiruna min nisa'ihim thumma yaquluna lima qalu fatahriru raqabatin mu'minatin min qabli an yatamassa, sai ya ce zalikum tu'adhuna bihi. Wannan abu ne da ake muku wa'azi da shi. Haka ya ce qul innama a'idukum biwahidatin an taqumu lillahi masna wa furada. Kace ina muku wa'azi da ku tsayi wajen in kai kaɗai ne ka bauta ma Allah, ku biyu ne kakku bauta ma kowa sai Allah, kun taru ka abota ma kowa sai Allah. Thumma tatafakkaru, Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna. To nan wajen da Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da mutane sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, da ya zamanto musu shine mafi alheri. To shi kuma wa'azi dole sai an hada shi da abu guda uku. Na farko, wanda zai yi wa'azi ya san me zai yi wa'azi akan shi. Idan za ka wa mutane wa'azi, kai kanka baka san me za ka yi wa'azi akan shi ba, kana da halcin abu, to maimakon ka gyara, lalatawa za ka yi. Wannan shine abu na farko. Da haka da Allah ya ce wa annabi qul hadhihi sabili, sai ya ce ad'u ila Allah ala basiratin. Ina kiran mutane ne akan basira, wanda basira ta farko ita ce ilimi. Sai ya ce ana wa manittaba'ani, ni da duk wanda ke bina. In dai kai mabiyin annabi Muhammad ne, to dole sai ya zamanto wannan shine asasi na farko. Sannan na biyu da na uku, Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, sai ya ce wal mau'izatil hikima shine ka sanya kowane abu inda ya dace a sashi a wajen karantarwa, inda ya dace a yi zafi a yi, inda ya dace a yi sanyi a yi, domin kowace magana tana da muhallinta. Allah da ya aiki Annabi Musa da Haruna ya ce izhaba ila fir'auna innahu taga, ba ya ce masa faƙula lahu ƙaunar layyinan ba, idan kun je ku faɗa masa magana mai taushi, la'allahu ya tazakkara aw ya kasha, dan ya tuna ya dawo ya ji tsoron Allah akan irin matakin da ya hau. Idan Annabi Musa yana tattaunawa da Fir'auna, in ka bi usulubin Qur'ani zaka ga akwai inda yake yin zafi, akwai inda bai yin zafi, saboda inda ya dace yayi zafin, zafin ya kamata. Lokacin da Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, sai ya ce fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Ba ya ce masa kai Musa ka ina ganin ka fasihiri aka ma ba. Annabi Musa ce masa laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Sai ya ce wa inni la'adhunnuka ya fir'auna masabura. Saboda lokacin tunda ya muƙabalanci waccan kalman ya ce masa masura, to a lokacin sai ya masa kalma wacce ta dace da waccan, sai ya ce wa inni la'adhunnuka ya fir'auna masbura. Da haka wannan shine hikima, ka yi la'akari mutanen da ke gabanka ‘yan gari ne, ɗalibai ne, ko kuwa ko wanda suka zo daga ƙauye, kowa da irin yanayin mu'amalar da ya kamata a yi da shi. In ba ka yi la'akari da wannan ba, to matsala za a samu wajen wa'azi. Shekara kamar 5 da ta wuce, wani bawan Allah a masallacin unguwanmu, ni kafin in fara aiki da sunna sai da na karantar da mutane, na ce to Wajen tarawih annabi yana yin kala uku. Akwai raka'a biyu, wannan shi aka fi sabawa da shi. Akwai raka'a huɗu, akwai kuma raka'a takwas. Sai an yi takwas tukunna sannan sai a sallame, sannan a tashi a kawo uku a sallame, an gama. Sai da na ɗauki wata ɗaya kafin Ramadan ina karantar da mutane. Ranar nan wani ɗalibi kawai ya zo ya ga irin wannan sallar, yana tashi ya tafi unguwarsu ya je ya yi. Mutane ba su sani ba, suka ga ya yi raka'a biyu bai sallame ba, ya yi ta uku bai sallama ba, ya yi ta huɗu bai sallama ba, an tafi ta biyar, an tafi ta shida, sai da aka yi takwas. Ashe mutane da yawa zuciya ta zo musu nan, jiran kawai ake su sallame. Ana sallamewa kowa yau kan shi, wannan ya shaƙai ta baya, wannan ta gaba, wannan ta gefe. Wani ya ce dan ubanka sai ka mana bayanin inda ka samu wannan sallah. Wani ya ce ai wannan sallan ma da yi dama an ce addini zai kasa 73, to ita ma tana cikin 73 wallahi. To ga kakka fara tuhumar mutane da sun ƙi karɓar gaskiya. Ya kamata a duba ita gaskiyar ta ina aka zo da ita, shine babban matsala. Wallahi wani lokaci masu karantarwa ba sa sanya abu inda ya dace a sanya shi, ba sa la'akari da halin mutanen da za su kira zuwa ga Allah. Da haka wannan maganar da malamai suke cewa alfatawa tuqaddar bi zamanin, sai ka kaddara wani zamani kake ciki, wa makanan, wani waje kake tukunna. Yanzu zan iya tafiya karantarwa barikin sojoji, za iya man tambaya in ba da amsa, in na zo nan amsar da na bayar a can ba ita zan bayar ba, saboda an samu bambanci na makan, waje. Sannan akwai ashkas, mutanen da za ka yi mu'amala da su, sannan a hawali sai ka kalli ma wani hali ake ciki. Wannan duk yana da tasiri gurin ainihin wato karantarwa. Shi yasa za mu ga ya tabbata a cikin littafin al-Imam Muslim da ya kawo shi, babu amrul a'immati bi takhfifis salati fi tamamin, babin da ke magana wajen takaita ainihin wato sallah. Dangane da wajen cika sallah, hadisin Qais bin Abi Mas'ud al-Ansari ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce inni la ata'akhkharu an salati as-subh min ajli fulan. Yace wallahi bana iya zuwa sallar asuba saboda wani, mimma yutilu bina, saboda yadda wani yake jan doguwar sallah, wallahi ya rasulullahi ba wana iya zuwa sallah. Yace fa ma ra'aytu an-nabiyya ghadiba fi mau'idatin qattun, tunda nake ban taba ganin annabi yayi fushi ba yana karantarwa, ashadda mimma gadiba yawma idan, irin yanda ya fushi a wannan lokacin. Fa qala, sai ya ce ya ayyuhan nasu inna minkum munafirina, a cikin ku akwai wanda suke koran mutane akan addini. Fa ayyukum amman nasa, duk wanda zai wa mutane limanci a cikin ku falyujiz, to ya dinga la'akari da maslahar mutane yana takaita. Sai annabi ya ce fa inna min wara'ihi al-kabira wad-da'ifa, domin a bayanka akwai babba dattijo wanda shekaru sun masa yawa, akwai mai rauni, sannan akwai ma abucin buƙata. To da an sa matashi sallah kuma ya fara koyon hadda, to kun shiga bala'i. Wani ya zo ya bi wasu sallah, wani sallah ya ga an fara karatu sai da gari ya kusa wayewa, ya ce wannan wata sura ya da aka ce ai suratul baqara ce. Ya ce to gaskiya gobe ba zai zo don bai sani ba ko suratul fili za a dago gobe. An da suratul baqara gari ya kusa wayewa, ran da kuma yana aka sa suratul filu, suratul fili, aka ga bai san yadda hali zai zama. Ya ce to wallahi ba zai dawo ba. To saboda haka wasu sai kaga saboda samari ne suna da ƙarfi a jikin sai su ɗauka cewa abin da suka yi kowa ma sai yayi. Ba kuma haka abin yake ba, saboda addinin nan namu addini ne na fitra, addini ne da Allah ya turo shi dan ya dace da yanayi na dan adam. Wani kuma ɗabi'a salama shi mutum ne mai son tsanani, to sai Allah ya sa ya fahimci addini kuma taimakon ya dinga auna tsananinsa da nassoshin shari'a, a'a kuma akan wannan tsananin yake so siyawa mutane tarbiyya.
Wannan yana daga cikin matsalar da ake ainihin wato samu. To akan irin wannan muna da misalai da dama. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu ma kana annabi ya takawwaluhum bil mau'izati wal ilmi kai la yanfiru. Hatta karantarwa da annabi ya tashi bai sa masa habbai karatu kullum ba. Ai ta karatu sai ka ce mala'iku. A'a, ware wasu lokuta yi saboda kada su gudu. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu man ja'ala li ahli al-ilmi ayyaman ma'luma. Sannan ya kawo babul mau'izati sa'atan ba'da sa'atin, babin da ke magana akan wa'azi lokaci bayan lokaci. Daga Wa'il Abi Wa'il yake cewa kana Abdullahi yuzakkiru an-nas fi kulli yawmin khamis. Abdullahi dan Mas'ud duk ranar Alhamis ya buɗe majalisi yana karantar da mutane. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ya Aba Abdurrahman, lawadittu annaka zakartana kullu yawmin. Yazo ya ji karatu, yayi karatu. To ɗalibin Annabi Muhammad ne, wanda annabi zai zaunar da shi ya ce karanta min Qur'ani inji. Yace ya Rasulullahi na karanta. Yace a ina so in ji Qur'anin daga wannan. Ka san ko duk wanda annabi ya bashi taskiyar ya iya, to ko wajen Allah za a ji ya iya kuwa. To ya zo ya ji karatu, ya yi karatu, karatu ya kai karatu, ya ce ka gaskiya da dai za ka taimaka karatun nan a dinga yi kullum da zai fi. Ƙala sai ce innahu yamna'uni min dalika, ya ce abin da zai hana ni haka anni akrahu an ummillakum, bana so in kusar da ku. Yace wa inni atakhawwalukum bil mau'iza kama kana annabi sallallahu alaihi wasallama yatakhawwaluna biha makafata sa'amata alaina. Yace zan sa muku kwanaki ne kamar yadda annabi yayi mana saboda jin tsoron kada ya kosar da mu. Wannan fa ababin karantarwa kenan fa. Shi yasa za mu ga da Allah ya tashi turo annabawa sai aka turo mutane wanda suke da halitta irin tamu, saboda ya sa musu lalura da bukatuwa irin tamu, saboda duk abin da zaka faɗa ka ce kana jin shi, su ma suna ji. Yanzu da Allah ya turo mala'ika aka ce zai karantar da mutane a garin Sokoto, mala'ika bai ci bai sha bai gajiya bai zuwa neman kuɗi bai aure. In aka zauna aka fara karatu, in ka ce mai ka gaji, ya ce mai gajiya kuma, kaga an samu matsala ne. To sai Allah madaukakin sarki sai bai yi ainihin wato haka ba. Da haka za mu samu cewa annabawa da dama a cikin Qur'ani Allah ya turo su sun yi wa'azi, sun karantar. Wa'azi kuma ɗaya ne daga cikin hanya manya-manya, amma kamar yadda na faɗa, wanda zai wa'azi ya ƙoƙari ya tara abu guda uku: ya yi ƙoƙari ya karatu, sannan na biyu ya zamanto yana da hikima wajen sa abu inda ya dace ya sashi, sannan na uku ya zamanto yana da uslubi mai kyau gurin kiran mutane zuwa ga ainihin wato addinin Allah. Wannan yana daga ciki. Allah madaukakin sarki yayi magana ya ce kadzabat adunil mursalin id qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Har Allah ya ji inda yake cewa inni akhafu alaikum azab yawmin azim. Qalu, suka ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'id. Mu a wajen mu fa ko kai wa'azi ko Allah ya saka da kai, duk ɗaya ne a wajen mu. Sannan Allah ya ba mu labarin Luqmanul Hakim yayi wa'azi ga dan shi cewa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Sannan mun karanto aya a baya wacce Allah madaukakin sarki yayi magana in an samu matsala tsakanin kai da matarka, hanya ta farko Allah ya ce fa'izuhunna, sai kai wa'azi tukunna, sannan ake tashi a tafi mataki na biyu da na ainihin wato uku. Wannan yana daga ciki. Don haka Abdullahi bin Mas'udin yake cewa ash-shaqiyu man shaqiya fi batni ummihi, matsiyaci a lahira shine wanda ya zama matsiyaci tun daga cikin cikin babarsa. Sai ya ce was-sa'idu, ma mai arziki shine man wu'iza bi ghairi, wanda abu ya faru da wani ya ɗauki wa'azi. Ba Allah ya baka labari ba cewa wani yayi kaza mun mai kaza. To in kana so ka zama arziki, in abu ya faru da wani ka ɗauki izina. In kai abu ya faru da wani bai zama maka wa'azi ba, billahi lazi sai ka je ka fada tarkon da yanzu kai zaka zama wa'azin ga mutane. Allah madaukakin sarki ya ainihin wato kiyaye mu. Allah madaukakin sarki ya ainihin wato sa mu dace. Da haka Allah yake cewa lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Wato malamai suka ce wa ashadda tasbitan lahum fi imanihim shine mafi tsananin tabbatuwa ga mutane a wajen ainihin wato imaninsu.
Muqatil bin Hayyan ƙarƙashin walladheena idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhidu alaiha summun wa umyana, ya ce su ne mutanen da idza wa'izu bil qur'ani lam yaqu alaiha summan lam yasma'u. In an musu wa'azi da qur'ani kwata kwata ba sa ji. Sannan ya ce summan lam yasma'u, kurame ne ta yadda ba sa ji. Umyanan lam yusiruhu, kuma makafi ne ta yadda abin da qur'ani ke wa'azi ba sa gani. Walakinnahum sami'u wa absaru wa aiqanu bihi, sun ji kuma sun gani, kuma suna sana da abin da Allah yake faɗa gaskiya ne. Amma idan an musu wa'azi ba sa ɗaukar abin da ake musu ainihin wato wa'azi. Allah madaukakin sarki ya sa ainihin wato mu dace. Dan haka aya ta gaba Allah madaukakin sarki ya ce me?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wala hadinahum.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Da haka wannan abin da Allah ya faɗa ya ce wa ashadda tasbitan, at-tasbit masdar ne na sabbata yusabbitu, at-tasbit shine tabbatarwa. Da haka akan ce sabata wa huwa ma'khuzatun min maddati sabata, sa'un da ba'un da ta'un, allati tadullu ala dawami shay'i, wacce duk sanda aka yi amfani akan wannan kalmar tana nuni akan tabbatuwar abu. Yuqalu, akan ce sabata sabatan wa thubutan, shine idza dama wastaqarra, idan abu ya dawwama kuma ya tabbata. Allah ya faɗa mana irin wannan misalin, ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin, sai ya ce asluha sabitun wa far'uha fis sama'i, asalin ta ya tabbata a ƙasa sannan tushenta yana sama. Haka ya ce mana walamma barazu li Jalut wa junudi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Yace wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, sai ya ce wa tathbitan min anfusihim. Haka ya faɗa yake cewa wama kana qauluhum illa an qalu rabbana afrigh alaina, ko illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Qur'ani da Allah ya ba annabi labari a cikin suratu Hud, duk sai da ya gama bashi labarin annaba sai ya ce masa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli. Duk wannan labarin na annaba da muka baka, mun baka shine ma nusabbitu bihi fu'adaka, dan zuciyarka ta samu sabati, ta samu tabbata. Wada aka fi hadhihi alhaqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Haka Allah ya ce masa wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idan lattakhaduka khalila. Sai ya ce walaula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kinta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattarnahu tartila. Haka muka tabbatar da zuciyarka sannan muka jeranta shi jeranta. Da haka matsalar addini tana buƙatar sabati, tabbatuwa. In ba tabbatuwa, gobe yau kana sunna, gobe sai a ganka ka koma shi'a, ka koma zagin sahabbai, saboda babu tasbiti, babu tabbatuwa. Shi yasa Allah ya ce wa ashadda tasbita. Allah ka tabbatar da mu akan sunna mu mutu akan ta. Wannan yana ciki. Da haka na daga cikin tabbacin da sahabbai suka samu, Allah ya ce musu idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu, sai ya ce wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an litahhirakum bi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wal yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Dan Allah ya tabbatar da zukatanku akan shi. Sannan ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan, sai ya ce musu fasbutu, idan kun haɗu da runduna ta kafirai to ku tabbata, wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sannan ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, sannan zai tabbatar da gaduginku akan addini. Sannan ya faɗa ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ka ba mu sabati akan addinin nan. Wal nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Na haka sai Allah ya ce wa idan la'atainahum, Wallahi da sai mun ba su min ladunna, kuma daga wajen mu sai mun ba su ajran azima, lada mai girma. Da haka malamai mafi yawanci suna tafiya akan cewa wa idan la'atinahum, da sai mun ba su lada mai girma, kuma daga wajen Allah ita ce aljanna. Allah madaukakin sarki ya ba mu aljanna. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe ko al-Imam Muslim kitabul jannati wa sifati na'imiha wa ahliha, ya kawo daga al-Imam Abu Huraira ya ce Allah ya ce a'attu li ibadiyas salihina, na yi tattali ga bayina na kirki ma la ainun ra'at, abin da idan dan adam bai taba gani ma a duniya hakka mutu ka batta, to akwai aljanna Allah ya aje mu kada ya ce jira in Allah ya yarda. Wala udhunun sami'at, abin da kunnan ka wani mahaluki bai taba baka labari ba, to akwai aljanna an aje. Wala khatara ala qalbi bashar, abin da wani dan adam a duniya zuciyarsa bata taba masa tunani ba ma, tunani ma baka taba yi ba, to akwai shi a can an aji. Akwai a can an aji. Shi yasa annabi ya ce man khafa adlaja wa man adlaja, sai ya ce balagal manzila, sai ya ce ala inna sil'atan lahil galiya. Hajar Allah tana da tsadar da ba za ka same ta ba haka kawai, haka kawai, haka kawai. Inda a zo ana baka labari irin su yadda su Shehu Usmanu suka sha wahala suka yi jihadi, in ka kalle su tsakanin kai da su tazaran ya kai sama da ƙasa, kuma kana sa ran irin aljannar da in Allah zai ba su kai ma irin ta za ka samu. Kai ka yi adalci? Ai ba kai ba, bai taɓa yiwa. Yanzu duk wanda yake da mata a nan wajen, dan girman Allah, wane ne wanda matarsa ta duro daga sama? Kawai tashi daga wajen karatu ya je gida ya gama ta an kawo mai. Wannan fa aka ce ai daga sama Allah ya koma ita. Waye? Sai ya dinga bin sanyi, ya bi lokacin damuna, ya je ya raɓe a jikin bango, ni ne wane. In ya je ma labarin da bai shafe ta ba sai ya bata, yana kiwon tantabaru da agwagi. Kuma a yi rashin sa'a ma wata ba ta san shi, ta ce ba ma shi ba ma mai san shi ma ba ta san shi. Idan aka yi rashin sa'a tana san shi, ya kawo kuɗin na gani, kuɗin wane ne, kuɗin wane ne, ya kawo akwati, ya waye, ya yi waye, a zo a ɗaura aure, kayan sallah, kayan waye, duk sai ka gama, sannan matar za ta zo. To idan wannan matar ta duniya ba ta samu haka kawai ba, tsakaninka da Allah, matar da annabi ya ce la nasifuha, dan kwalin da ke kanta kawai khairun min ad-dunya wa ma fiha, ita kake tsammanin haka kawai za ta samu? Ai bai waye. Shi yasa annabi ya ce ala inna sil'atan lahil galiya. Sannan na biyu, duk wanda yake da gida a nan wajen, dan girman Allah, wane ne kawai yana tashi daga gurin karatu ya je ga keraren gida, aka ce ai wannan gidanka ne, to ya aka yi daga sama Allah ya gino shi aka kawo shi haka, aka ce ka shiga ciki, waye shi? Babu. Eh, to wannan gidan na duniya, gidan ƙasa, zaka ga mutum sai yayi plan, ya siyi fili, daga nan zai yi plan yadda zai gina gidan. Wani zai iya shekara 20 tsakanin siyan gidan da plan ɗin yadda za a yi don ya mallaki wannan gidan na ƙasa. To wancan gidan da annabi ya ce inna Allaha khalaqa jannata adni, Allah shi ya halicci wannan aljannar zaman, wa banaha biyadi, kuma shi ya gina ta. Abinda aka yi amfani wajen gina aljanna labinatan min fidda wa labinatan min za, bulan zinari ne da bulan azurfa, da shi aka yi amfani. Ina aka ɗauko bulan zinari, aka ɗauko bulan azurfa, abin da ake sawa ya riƙe wannan bulan na zinari ko azurfa, simintin shine almiski. Sannan turɓayar gidan zafaran ne. Sannan wa hasba a ƙananan tsakoyin da aka zo aka zuba a ciki diamond ne. Wancan gidan fa da Allah ya ce ma aljanna buɗe baki i magana takallami, Da ta buɗe baki za ta yi magana sai ta ce qad aflahal mu'minuna. Da mala'iku suka leƙa, suka leƙo, suka ga abin da aka yi kimtsi, suka dawo suka ce kai, duba laki manzilil muluki. Ai can ne Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Amma inda duniya ne ba na'iman da kuma wa mulkan kabira. Da ka hau kana tunanin tattalwa za ta ƙare shekara 4, to koya za a yi, ko za a ci gaba ko za a faɗa, Allahu a'lam, baka dai san me zai faru ba. Ba shi ba ne rigimar duniya. To wannan yana daga ciki. To dan Allah kai makanka adalci, idan wannan gidan bai samu haka kai ba da matar duniya, shine qiyasul aula. Bai kamata aljanna haka kawai ta samu ba babu ainihin wato aiki. Da haka wanda duk zai nemi aljanna ya tashi ya neme ta da gaske. Hajar Allah tana da tsadar da ba a samun ta haka kawai, sai an tashi an yi aiki ake ainihin wato samun ta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana kuma ainihin wato imanin mu. Ana nuna min cewa lokaci yayi, ban ma sani ba, ashe na so in zarce. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shugaban Hizba yana so yi magana, da Allah a dan ba da minti 5 dan maganganun suna da muhimmanci ina gani. Ko tashi ka zauna ne?
A'a, ba sai na zauna ba shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah muna son a yi haƙuri a ɗan saurara, wannan yana da muhimmanci. Sanin kowa ne cewa duk wanda ya zo ne karatu yana son ya samu natsuwa ta sauraron karatu.